Masoyan Zainab mai agogo kuna ina.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Ƙungiyar Asiri, wallafar Halimatu Sadiya Muhammad Lima. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce Maya ta share gumi da bayan hannunta tare da damƙe hannun Anti Ramatu, tana cije leɓanta na ƙasa a wahalce. Ta ce, "Hajiya, ku gafarce ni, duk hukuncin da zai min kada ku ga laifinsa, domin baya so na kuma ya faɗa min gaskiya, amma saboda son zuciya na shigo rayuwarsa ta ƙarfin asiri. Wallahi baya so na, asiri na yi masa, sanadin haka na shiga tsakaninsu da anti, hakan ya sa ya aure ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Wuri ya ɗauki salallami. Mutuwar tsaye Muhammad ya yi, ita kam Hajiya zaro idanuwa ta yi, hannunta biyu dafa da ƙirji, kowa ya yi cirko cirko. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Daga zaune inda suke, Anti Ramatu ta zabga mata mari mai lafiya, ta shiga dukanta ko ta ina tare da fashewa da kuka. "Wai ya zubilla, amma wallahi kin ci amanar iyayenmu da tarbiyyar da suka bamu, kin ɓata wa ahalinmu suna. Allah wadaran mugun halinki, har guda nawa kike da kika san hanyar zuwa gidan boka? Ko Moha bai rabu da ke ba, dole ki bar gidan nan a yau." Ta shiga tura ta da hannu, wanda dole ya sa ta miƙe ta faɗa a ƙasa. Muhammad ya zaburo ya shiga shurinta da ƙafa yana takawa ta ko ina. "Allah ya isa, ban yafe miki ba, kin cuci rayuwarmu wallahi, tar da halin mace irinki, kin maida ni tamkar mahaukaci akan soyayyarki, na koma mara kunya wanda baya yin adalci tsakanin iyalansa. Ba zan iya ci gaba da zama da ke ba gaskiya, dole ne ki tafi, daga ke har abin da ke cikin ki na dakata. Moha, ba za ka sake ta ba, dole ne ku ci gaba da zama tunda Allah ya nufa akwai rabuwa tsakaninku. Ba na so ka maimaita irin kuskuren da na yi a baya, wanda har yanzu ina da na sani." Ya ce, "Amma Hajiya, ba zan iya ci gaba da zama da ita ba, saboda zan yi ta kallanta da abin ne. Kin fi kowa sanin halina, ba na saurin mance abu, kuma ina da riko sosai. Ba za ta ji daɗin zama da ni ba, kawai ki bari ta tafi." Ran Hajiya ya ɓaci ainin. "Ubanka da kai da ba za ka iya zama da itan ba, me ka mai da saki wai? Yarinya da ɗanyen ciki shikenan kai komai aka yi sai ka ce saki? Ka gado halin ubanka da mace ta ce ya sake ta shikenan sai ya sake ta. Wallahi ba zan sake lamuntar wannan iya shege ba, tun wuri ka gyara halinka. Fice ka ba mu wuri, har kuma duka ku ce ku ba mu wuri da ita, munafukai kawai." Zuciyar Muhammad na raɗaɗi, ya fice daga ɓangaren zuwa wurin abbansa, domin nan ne kaɗai zai nufa ya samu sauƙi. Zainaba ta riko hannun Anti Ramatu suka koma bayan ɗakin. Sauran aka nufi falo, wanda ba haka suka so ba, so suke yi a yi komai a gabansu. Hannun Maya da ke ƙasa ta riko. "Taso abinki, yi shiru kin ji? Babu wani bawa da ke wuce ƙaddararsa a rayuwa, kuma babu wanda baya kuskure. Har shi ya manta abin da na aikata da sauran iyayensa, duk da haka an danne zuciya, kowa ya koma ga Allah. Kin ma yi ƙoƙari da kika aure shi, duk da mugun sunan da gidan nan yayi. Inda wata ce ko mutuwa za ta yi da sansa, iyayenta ba za ta taɓa aminta su haɗa zuri'a da mu ba. Kin yi babban kuskure na saye zuciyar miji da asiri, domin kuwa ba abu ba ne dawwamamme. Ko ba daɗe ko ba jima sai gaskiya ta bayyana. A ƙarshe ki koma kina da kin sani, saboda ƙiyayyar ɗa namiji ya fi na mace. Bare Moha, na fi kowa sanin halinsa, idan ya ba abu baya sai wani ikon Allah. Ba za ki taɓa jin daɗin zama da shi ba. Har ni nan mahaifiyarsa ya yi min irin haka na tsawon watanni, ballantana ke mace da zai iya sauyawa a kowane lokaci. Kuma gaskiya duk hukuncin da ya yanke a kanki ba zai saka ya huce raɗaɗin da yake ji a zuciyarsa ba. Kawai dai Allah ya sa Zainaba jajirtacciyar mace ce, shi yasa suka kai har wannan lokaci a tare. Ina da yaƙinin zuwa gaba Muhammad zai iya yafe miki, ku zauna lafiya albarkacin abin da ke cikinki. Hajiya, da kin bari na tafi gidanmu ko zan samu nutsuwa. Amma ina neman alfarma ke nema min gafararsu, duk da mun yi magana da anti ta yafe min. Fargaba na hukuncin da iyayena za su yanke a kaina idan na tafi. Babu inda zaki tafi Maya, a daren nan zaki koma ɗakin mijinki ku ci gaba da haƙuri. Dama aure ya gaji haka. Zan ja masa kunne sosai, amma fa sai kin yi haƙuri sosai sannan komi zai daidaita. Zan yi magana da kowa, bana son maganar ta fita waje. Dama kiris ake jira a yi min dariya. Zainaba ta ce, Anti Ramatu, da baki doke ta ba, ai hannunka baya rubewa ka yanke. Ko ma menene jininki ce, bai kamata ki guje ta a wannan lokaci da tafi buƙatar ki ba, duba da halin da take ciki. Kina da masaniyar yanda Muhammad ke son yara sosai. Yanzu Allah ya amshi addu'ar mu a sanadin yar uwarki, zai samu cikar burinsa, amma kina ƙoƙarin salwantar da ita. Haba antinmu.
Wani irin girman Zainaba ta ƙara gani a idanunta tare da jin kunyarta, ta ce, "Zainaba, Allah ya saka miki da aljanna. Tabbas kin cika mace ta gari mai kyawawan halaye, domin mata da za su yi koyi da halinki da an samu sauƙin mace-macen aure a wannan lokaci. Ina jin kunyarki sosai, kuma ina nema wa 'yar uwata gafara akan cutar da ku da ta yi, dan Allah." Na gode anti, ai ku ne silar zamowa ta haka. Ko kin manta Zainaban baya mai saurin fushi da taurin kai ce? Da taimakon Allah da naku na zama mutum mai haƙuri har na kawo wannan lokaci anti, kuma ina neman alfarma. Dan Allah kada ki faɗa wa iyayenku, za su shiga damuwa ne sosai, hankalinsu ba zai kwanta ba duk lokacin da suka tuna halin da take ciki a gidan mijinta. Ki bar komai a hannuna, insha Allah zan kula da Maya tamkar yadda za ki kula da ita. Na gode, na gode matuƙa Zainaba. Allah ya haɗa kanku, ya nuna mana ranar da maminki za ta fito lafiya. Amma ba zan iya haƙurin rashin sanar da iyayenmu ba, ba na iya ɓoye musu komai Zainaba. Muhammad na shiga ɗaki ya zube a saman kafet yana sharar hawaye. Me ke faruwa ne? Shafi'u ya tambaye shi. Abba ya ce, ko akan case ɗin su mami ne, ka kwantar da hankalinka, ba a daɗe ba muka gama magana da Attorney General, kuma ya ba mu tabbaci idan har ya samu lauya zai ɗora shi akan hanya yadda shari'a za ta yi yadda muke so, kuma insha Allah za ta kuɓuta. Babbar matsalar ma shine har yanzu ba a samu lauya ba, ga mu da kuɗin mu a ƙasa, amma shiru. Wani sanyi ya ja zuciyarsa, akalla yana da tabbaci na samun ɗiyarsa. Mun gode da kulawarsa, amma Abba, ba wannan ne damuwata ba. Maya ce ta ci amanar mu wallahi, ta shiga haƙƙin Zainaba da yawa. Shafi'u ya katse shi, me ta aikata kuma? Kwashe komai yayi ya faɗa musu. Shiru ne ya ratsa wurin. Ka yi haƙuri Moha, rayuwarka na cike da jarrabawa kala-kala wanda idan ka yi haƙuri zai zama tarihi. Yanzu ba gashi Allah ya kawo rabo a tsakani ba? Ko shi ka duba ya isa ka yafe mata, tunda soyayya ce ya janyo ta aikata haka, ba wai kiyayya ba. Mai son ka kuwa ya gama maka komai a duniya da lahira. Idan kai duba da rayuwata, tunda na rasa iyayena cikin jarabta nake har zuwa yau. Irin rayuwar auren da na yi da hajiyar ku kaɗai ya ishe ku ishara ku zamo masu haƙuri da matayenku. Gara ku muna raye kuma akwai yayye da ƙanne kewaye da ku da za su ba ku shawara ko su dafa muku a halin da kuka shiga. Amma ni fa hakan na taso ba ni da wanda zan kira nawa, sai da na yi aure na fara tara iyali, su ne suka zama uwa uba. Ba ni da wa da ƙani na jini sai ku nan. Shafi'u ya nisa ya ce, ni kam na daɗe ina mamakin wannan soyayya da aure na gaggawa, da aure na gaggawa rana tsaka. Ashe ta nan aka bullo maka. Ƙanina kenan, akwai ka da farin jini, ka yafe mata kaji, komai na duniya ƙararre ne, har mu ɗinnan babu mai dawwama. Don haka ka aje duk wata ƙiyayya da aibinta da kake gani, ka fuskanci rayuwa ta gaskiya da gaskiya. Idan ka duba mutane nawa ne ake yi wa auren dole su yi haƙuri a zauna lafiya, balantana kai kun yi soyayya na kusan watanni 2 ma. Ka matse kawai ɗan uwana. Cikin wasa yake masa maganar, sai suka kwashe da dariya gaba ɗayansu. Ya ce, Abba, ina za mu samo lauya yanzu? Gobe ne za a fara zaman kotun nan, ya kamata mu san abin yi kafin safiya. Shafi'u, ni duk waɗanda na sani sun kasa taimaka min, duk da irin alfarma da hidimar da na yi musu da ƙasar nan, amma babu wanda zai taimaka min. Muhammad ya ɗan yi jim sannan ya ce, Abba, me zai hana Zainaba ta jarraba, tun da dama abin da ta karanta kenan har masters ta yi, kuma tana da license da ya bata damar practicing a ko'ina inda a faɗin Najeriya ne. Abba ya ce, yanzu idan kun tafi gida ka yi mata bayani, zuwa da safe sai mu sanar da shi a ji ko za ta iya tsayawa, idan akwai wani ƙarin haske da zai yi mata sai a mata. Allah ya sa mu dace. Suka yi masa sallama. Ko da suka shiga an washe ana ta hira, amma banda Maya da ke ɗakin Hajiya kwance, duk ta tsargi kanta, gani take kamar idan ta shiga cikin su za su yi ta kallanta da abin. Sallama suka yi da Hajiya, nan ta tasa Muhammad a gaba da matansa tare da ƙara musu nasiha da jan hankali akan halin rayuwa. A hanyar su na komawa gida ne yake faɗa wa Zainab abin da Anthony ya ce akan case ɗin mami. Ajiyar zuciya ta sauke, amma ka san ban taɓa practicing ba tun da na yi lokacin service, anya zan iya kuwa? Maya daina takura a gidan baya tana sauraron su. Zita, taimako kike nema da kuma ƙarfin gwiwa. Insha Allah za ki samu daga wurinmu, kada ki damu. Har suka isa gida tattaunawa suke yi akan yadda za ta bullo wa lamarin. A sanyaye Maya ta furta, sai da safen ku. Bai kula ta ba, yana ƙoƙarin fitowa daga mota. Zainaba ta ce, Maya, za ki iya kwana ke kaɗai kuwa? Ko oga ya biyo ki na yafe miki. Kin ga bacci bai ganni ba. Research zan fara yi a cikin daren nan. Banza yayi da su ya wuce ɓangaren Zainaba abinsa. Suka bi shi da idanu. Ki yi haƙuri Maya. Insha Allah zai sako ne zuwa gaba. Idan ba za ki iya kwana ke kaɗai ba, ki dawo ɓangare na sai ki kwana a ɗakin mami, kin ji? To anti.
Tana ƙoƙarin fitar da kayansu daga cikin mota. "Ki bar wannan da safe, tunda ba wani amfani za a yi da shi ba." Girgiza kai ta yi, suka shiga ciki tare. Har ya shige bedroom ɗin, har ɗakin mami ta raka ta, ta yi mata Allah ya ba mu alkhairi. Ko da ta shiga, yana ban ɗaki wurin wanka. Ita ma ta buɗe ta same shi a ciki, suka faranta wa juna rai sosai, sannan suka yi wanka suka fito. Kowa ya shirya. Ta janyo manyan littattafanta, shi ma ya buɗe system, suka fara research akan irin wannan case ɗin. Maya dai sai juye-juye take yi, ta kasa bacci, domin tunda ta yi aure ba su taɓa raba shimfiɗa ba sai a jiya da yau. Amma wani sashe na zuciyarta ji take yi kamar an sauke mata wani babban kaya da take ɗauke da shi. Wayar ta jawo tare da goge lambar Jamila gaba ɗaya a wayarta da dukkan wani abu da ta san zai tuna mata da ita. Zainaba sun raba dare suna bincike har bacci ya ɗauke su. Washe gari da farin ciki Karima ta tashi har ta yi aikin gida tsaf, tana ɗokin za ta ga antinta a yau. Madina sai murmushi take yi. Zainabu kuwa ko da suka tashi, Maya ta gyara gidan, har breakfast ta haɗa musu, sai ta koma ɓangaren ta, ta buɗe ta gyara abin ta tsaf, ta ci kwalliya, domin a yanzu babu inda ke mata ciwo sai tashin zuciya da take fama da shi. Fitowarsu kenan Zainabu ta buɗe ɗakin, Maya ba ta ciki, sai gabanta ya faɗi, tana tunanin to ko guduwa ta yi. Ɓangaren nata ta nufa, tana zaune a falo cikin kwalliya mai ɗaukar hankali. Wani kishi ne ya taso mata, amma sai ta danne, ta ce, "An tashi lafiya, maman twins? Ina ta duba ki, ashe ki har kin dawo ɓangaren ki. Ina kwana anti, ya kuka tashi?" "Lafiya lau Maya, sannu da ƙoƙari, mun gode fa." Murmushi ta yi kawai. "Mu je mu ci abinci to." Ta ce, "Na sha hot chocolate, bana jin daɗin baki na a yanzu." Zainabu ta ce, "Allah sarki, dama sai a hankali, bari na tafi don fita zami, ko za ki shirya mu je, kada zaman ya yi miki yawa. In dai zai amince to ya ajiye ni a gidan Ramatu, ina so na bata haƙuri ne." "Kada ki damu, zan masa magana, shirya kawai, bari na zo." Wucewa ta yi, har ya shirya, ita yake jira su ci abinci. Ta zauna suka fara ci. Babu laifi Maya ta iya girki mai daɗi don sun ci da yawa. Ya ce, "Wai yaushe kika tashi bacci har kika yi girkin nan ne?" Murmushi ta yi, "Amaryarka ce ta yi mana girki yau, baka ji ya fi nawa daɗi ba?" Ɓata rai yayi tare da tsame hannuwansa. "Ai da kin faɗa min da wuri da ba zan ci ba." Duka ta kai masa a kafaɗa ya kauce. Daga baya kenan, bayan ka gama cika cikinka da santi. Don Allah za mu aje Maya a gidan Anti Ramatu. Ita me ya samu bakinta da ba za ta iya neman izini ba? Ko zaman ki take yi? Ba na son irin haka, kin ji ko? Ta ce, "Allah ya baka haƙuri." Ta haɗa dukkan tarkacen da za ta nema suka fito. Yayi hon, Maya ta fito. Yanzu ma gidan baya ta shiga. "Ina kwana yaya Muhammad?" Lafiya kawai ya bata amsa, suka kama hanya. A ƙofar gida ya aje ta, ta ce, "Anti, Allah ya ba mu nasara, ya sa mu dace akan wannan case ɗin." "Amin Maya, a taya mu da addu'a, sai mun dawo." Tana tsaye tana kallon su cike da sha'awa har suka bace wa ganinta. Gidan Abba suka isa, basu wani tsatsaya ba kada a yi latti, suka ɗauki Shafi'u sai gidan Attorney. Dama Abba ya sanar da shi, ya ce musu babu matsala. Da suka isa sai da aka yi musu bincike sosai kuma aka tabbatar yana sanar da zuwansu, sannan aka kai su ɓangaren baƙi suka jira. Zaman kusan mintuna 10 suka yi, sannan ya fito sanye da jallabiya, ya yi musu sallama. Suka miƙe cikin girmamawa aka gaggaisa. Ya yi wa Zainaba tambayoyi akan profession ɗinsu gwargwado, ta ba da amsa. Ya nisa, "Wannan case ɗin mai mugun sauƙi ne idan kika jajirce. Akwai abubuwan da ya kamata ki sani kafin ki fara wannan case ɗin. Ina so ki nutsu da kyau ki ji su kuma ki fahimce su, kin ji? Hujjojin da zaki gabatar bai fi guda uku ba. Idan har familin ku sun ba da haɗin kai, komai zai tafi daidai yadda ya kamata. Na farko, yarinyar nan dan ku ta shiga wannan halin, bata isa ɗaukan hukunci ba a constitution na ƙasa, saboda ba za ta iya differentiating between menene daidai da kuma ba daidai ba. In fact, ko early adolescent stage ma bata shiga ba. Kuma kakannin nan nata su suka saka ta a cikin wannan hali, musamman grandmother ɗinta Hajiya Lanti. Dole ne ta zo kotun ta ba da shaida, kuma hukunci na iya hawa kanta. Babban abin sauƙi, babu wani case nata a ƙasa. Wannan ne karo na farko da ta fara shiga hannun hukuma. Duk da shi yaron nan Abdulmalik ya tabbata akwai bindiga a hannunsu lokacin da aka kama su, amma ba zai zama hujja ba tunda ba a ga lokacin da ta harbi wani ba. Abu na ƙarshe shine ki tsaya sosai akan hujjojinki, sannan ki samu ganawa da ita, ku shirya yadda bakin ku zai zo ɗaya, kada a samu matsala, kin ji?" Godiya sosai suka yi masa tare da ƙarin tambayoyi. Ya ba ta amsa kuma ya tabbatar shi ma zai saka baki a sake ta, amma gara a fara fafatawa kada a gane alfarma suke nema. Shafi'u ya ce su wuce ofis ɗinsa kawai, shi zai tafi gida ya faɗa musu yadda aka yi, sai ya ɗauko Hajiya su je tare.
Suna hanya tana ta addu'a Allah ya bata ƙarfin gwiwar fuskantar wannan shari'a ba tare da ta karaya ba. Sun isa ofis ɗin, ana ta hada-hadar zuwa kotu ne suka nemi ganin Abdulmalik. Aka ce babu dama domin yana riƙe cikin mutane, sai dai su yi haƙuri. Muhammad ya ce, "Za mu iya ganin mami domin ga lauyanta nan?" Kallon sama da ƙasa ofisa ɗin ya yi musu irin ba ku da tunani. Wannan shari'a da yake a bayyane, hukunci kawai za a yanke musu, menene na wahalar ɗaukar lauya? Ba damuwar ka bace, kawai ka yi mana iso inda take idan da hali. Daga kafa yayi ya ce, "Ku biyo ni." Suka shiga har waiting area, suka ga Karima da Rash. Zainaba ta miƙe tsaye, "Allah na gode maka da asirinki ya tonu. Muguwa, azzalima, insha Allah ƙarshen ki ya zo. Za a yi miki hukunci daidai da abin da kika yi wa jama'a." Sarai ta gane Zainaba domin ta daɗe tana bibiyar rayuwarsu. Karima ta ce, "Haba baiwar Allah, kamar ba musulma ba, kina mata mugun addu'a. Kowa bai wuce ƙaddararsa fa." Murmushi Zainaba ta yi. "Amma baki gane ni ba ko? Ni ce wata baƙuwa da ‘yar uwarki ta taɓa kawowa gidanku a nan Abuja. Har na fito da mota da safe ban sake dawowa ba. Kin san dalilin rashin dawowa ta? Ga ta nan ‘yar uwarki Rash ta saka yaranta suka sace ni. Allah ya nufa ina da sauran shan ruwa, da yanzu bana raye." Muhammad ya ce, "Yaushe aka yi wannan ɗin baki faɗa wa kowa ba?" Ta ce, "Lokacin da na ɓata." Nan ta kwashe labari ta bashi tas. Ransa ya matuƙar ɓaci sosai, ya kalli Rash sosai, sai lokacin ya gane ita ce aka ɗauki sample nata aka haɗa da nasa. "Whatever dai, yanzu hukunci zai hau kanta, mu tafi kawai." Karima ta ce, "Dan Allah ku yafe mata, kaddara ce." Zainabu ta ce, "Allah ya ce mana." Sai ga sa Abdulmalik ya fito, mutane na biye da shi a baya. "Ba ku gama ba ne? Karima, zo mu tafi, lokaci na wucewa." Yana magana yana kallon agogon hannunsa. Mutumin da ya rako su ya ce, "Sir, ga waɗannan mutanen, wai lauyar mami ce, ƙaramar yarinyar da ke cikinsu." Kallon su yayi da kyau tare da murmushi. "Lauya a wannan ƙurarren lokacin? Lallai you people are not serious. Anyway, zan ba ku minti 10 kacal ku gana da ita kafin mu tattara zuwa court." Wuri aka nuna musu a waiting area suka zauna, aka fito da ita. A guje ta rungume Zainaba sai ta fara kuka. "Mommy, ki yafe min dan Allah, ki ceci rayuwata. Ba na so na mutu yanzu." Moha ya ce, "Mami na, babu abin da zai faru da ke, muna nan tare da ke." Yana faɗa yana shafa bayanta. Sai da suka rarrashe ta sannan Zainaba ta faɗa mata dukkan abin da aka shirya, suka yi addu'ar samun dacewa. Karima na kuka aka raba ta da Rash, wacce ta bata saƙon neman gafara ga mahaifinsu da kuma Gwaggo Dije. Sannan aka zuba su a mota sai Federal High Court. Kotun ya cika makil, an zo ganin yadda wannan shari'a za ta kasance. Da ƙyar aka ratsa jama'a aka nufi kotun da su. Nan suka samu sauran mutanensu har da Baba Paul wanda sun ji jiki sosai. Za a fara gabatar da shari'a ne sa Abba suka iso. Kusan duka yaran gidan da kuma Hajiya Lanti aka nemi wuri aka zauna. Zainaba ta gabatar da kanta a matsayin lauyar mami. Nan aka shiga fafatawa har aka samu kusan awanni 2, sai aka ce za a tafi hutun rabin lokaci. Domin dai Sa Abdulmalik ya tabbatar da bindiga a hannun mami, sai gashi gwajin da aka yi ya tabbatar ba yatsunta ba ne a jiki saboda ta saka hand gloves masu kauri, shine abin da ya haddasa cece kuce. Ga kuma hujjoji da Zainaba ta gabatar, ta kuma kafe a kansu. Shi kuma Sa Abdulmalik da lauyan gwamnati suka nuna ba su aminta da wannan shaidu ba. Abin da ya koma musu kamar faɗa ma. Wannan shine dalilin da yasa aka tafi hutun rabin lokaci. Lokacin da aka fito hutu ne Abba ya kira Tony a waya tare da shaida masa yadda shari'a ta kaya, akwai alamar rashin nasara. Ya ce kada ya damu, ya riga da ya ba da oda wa lawyer, da an koma za a kammala komai su tafi gida. Mintuna 30 aka ɗauka sannan aka dawo zaman kotu, inda aka sake karanto ƙara da kuma shaidun da aka gabatar a baya. Sabon muhawara ya ɓarke, nan dai mai shari'a ya dakatar da su tare da nuna ya gamsu da hujjojin Zainaba, kuma kotu ta sallami mami har abada. Rash an yanke mata hukuncin ɗaurin rai da rai. Big Guy, Baba Paul da Jabbabatu an yanke musu hukuncin kisa ta hanyar rataya. Sauran yara kuma shekaru 10 a gidan yari da horo mai tsanani. Nan zaman kotu ya tashi ana ta hayaniya, musamman sa Abdulmalik gani yake an yi magudi a cikin shari'ar. Rash kuwa kuka ta fashe da shi sosai, haka aka tattara su aka kai su prison. Zainaba kuwa da sauran 'yan uwa aka rungume mami ana ta yi mata barka, suka nufi gida na aka buɗe sabon faifai na shagali. Maya da Anti Ramatu tun da aka ce musu akwai alamar nasara suka shiga girke-girke har da su snacks. Ko da aka dawo suna gidan an shirya walimar cin abinci domin gode wa Allah. Wanka Mari ta shiga wanda ta daɗe cikin banɗaki tana wanke jikinta. Farin ciki na ratsa ta.
Dama tun da aka kama su take ta maimaita kalmar shahada, istighfari da salatin Annabi. Nan ta yi sabon wanka na dawowa cikin addinin Musulunci. Ta fito aka ci abinci. Ana baibaye da ita sai labari take bayarwa akan irin abubuwan da suka yi ta aikatawa da abin da ya faru da su har fitar da ta yi daga Musulunci. Jajanta mata aka yi tare da shawarwari na yadda za ta rama sallolinta da ta rasa a baya. Can kuma Karima da ta koma gidan Madina kuka ta rinka yi har suka samu labari a TV yadda shari'a ta kasance. Nan ta ƙara rikicewa har da suma, wanda hankalin Madina ya tashi sosai. Ta fara kuka, sai ta tura wa Sa Abdulmalik text akan abin da ke faruwa. Ya ce ta ƙyale ta, za ta gaji ta bari, shi zuciyar shi a dagule take. Familin Alhaji Barau yau ya zamo ranar farin ciki ne a gare su. Duk wanda yake da alaka da su sai da ya zo nuna farin cikinsa. Safiya kuwa ta kusa kaiwa minti 30 tana waya da Mami tare da neman alfarma idan ta nutsu a kawo musu ita. Sai da dare likis suka wuce gidajensu na Mami ta san dadinta ya ƙara aure. Fatan alkhairi ta yi musu ta shige ɓangarenta. Maya kuwa nan suka kwana domin Muhammad ɓangaren Zainab ya wuce abinsa. Washe gari tun da wuri Sa Abdulmalik suka kama hanya da Karima zuwa Zungeru, inda ta rinka kuka har ta gaji ta bari. Da suka isa da ƙyar ta gano gidan nasu. Ai kuwa dai yara sun kai biyar da Gwaggwadija ta haifa. Babansu girma ya kama shi, amma ya samu arziki daidai gwargwado, an ƙara faɗaɗa gidan nasu. Da ya samu labarin abin da ya faru da Rash, kuka sosai yayi, yana ganin shi ne sanadi. Yayi ta yi wa Sa Abdulmalik godiya, ya ce zai tafi ya kwana Mina wurin iyalansa. Har wajen mota Karima ta raka shi, ya bata nambarsa da alkawarin zai dawo idan ya samu dama, kuma ta kula da kanta sosai. Bayan shekaru 5, Mami ta kammala secondary school tare da saukar Alkur'ani mai girma. Ana maganar aurar da ita ne tunda ta samu miji, domin girman jiki ne da ita sosai. Muhammad ya ce yana jin tsoron bari ta zurfafa ilimi sosai a sake samun matsala a gaba. Zainabu kam ta zama cikakkiyar lawyer da family ɗin su ke alfahari da ita. Maya kuwa ta yi haƙuri matuƙa domin har sai da ta haihu Allah ya bata ɗa namiji. Sannan laifinta ya wanke a idanun Muhammad. Suka shirya daidai gwargwado, yana adalci a tsakaninsu. Ita ma ta samu aiki, zuwa yanzu yaranta biyu duk maza, Muhammad Junior da kuma Ma'azu Junior. Safiya ma yaranta guda biyu suna zaune lafiya da mijinta. Karima da ta rinka dakon soyayyarsa Abdulmalik har ta gaji ta gane ba ta gabansa, ta haƙura kawai ta samu mijinta wanda a nan cikin Mina yake aiki, ta yi aure cikin rufin asiri. Cikin ikon Allah aka canja gwamnati, an zo irin survey prison ɗin nan, Allah ya sa Rash ta samu dacewa tana cikin waɗanda gwamnati ta ba da dama a sake ta. Ai kuwa tana fitowa ta nufi garinsu, nan wani sabon farin ciki da koke-koke ya barke a gidan. Haka dai suka zauna suka ci gaba da zaman su tare da iyalansu baki ɗaya. Alhamdulillah, mai sauraro, duka-duka nan muka kawo ƙarshen wannan littafi mai cike da ɗimbin darussa. Da fatan za mu yi amfani da darussan da ke ciki. Alkhairan da ke cikin wannan littafi Allah ya sada mu da shi baki ɗaya. Akasin haka kuma Allah ya gafarta mana. Godiya ta musamman ga marubuciyar wannan littafi Halimatu Sadiya Muhammad Lima, wacce ta jajirce ta tsaya tsayin daka domin ganin ta fito da wasu abubuwa da ke faruwa a cikin al'umma da kuma hanyar gyara su. Tabbas akwai abubuwa da dama wanda marubuciyar nan ta faɗa wanda ba zai yi wa wasu daga cikin al'umma daɗi ba. Da fatan masu aikata hali irin wannan za su ji kuma za su gyara. Muna addu'ar Allah ya ƙara wannan marubuciya basira da kuma hazaƙar ƙara kawo mana wasu littattafan masu daɗi da kuma faɗakarwa. Godiya ta musamman ga dukkan waɗanda suka bibi wannan labari namu tun daga farko har zuwa yau da muka kawo muku ƙarshen sa. Waɗanda muka ɓata wa rai sanadiyar wannan littafi su yi mana afuwa. Ba mun yi hakan ba ne don cin zarafin su. Mun yi haka ne kawai domin kawo gyara, duba da irin barnar da wasu daga cikin al'umma ke aikatawa, wasu kuma ana shigar da su ne ba tare da sanin su ba. Muna ƙara ba da haƙuri ga dukkan wanda wannan labari bai yi masa daɗi ba. Daga ƙarshe, insha Allah, kamar yadda muka saba karanto wasu daga cikin saƙonnin da kuka aiko dangane da labarurrukan da muka karanta, a wannan karan ma muna son ku aiko mana da ɗan tsokaci dangane da abin da kuka fahimta akan wannan labari na Ƙungiyar Asiri. Kamar yadda aka saba, za ku rubuto saƙonnin naku ne a ƙarƙashin wannan labari, wato comment section. Kada ku manta, duk wanda zai aiko da tsokacinsa ya tabbatar ya saka cikakken sunansa, ta yadda idan muka zo karantawa za mu gane daga inda saƙon ya fito. Sunana Zainab Mai Agogo, a madadin Abdulbasit Abdulmumin da kuma Mujtaba Abdulrahman, waɗanda a kowane lokaci suke ƙoƙari wajen ganin shirin ya zo gare ku ba tare da an samu matsala ba. Da fatan za ku biyo mu a cikin wani sabon littafin namu na gaba mai cike da faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa.
Wide Blood Multimedia ta haɗu, Ta YouTube a yau ba a samu kamar ta ba.